Rayuwa to babban burina gaskiya shine ina so in zama sample, kamar in zama wata aba koyi ga sauran masu buƙata ta musamman, su zai zama da cewa kamar na zama madubi a gare su. Ina so in cimma wani mataki na rayuwa da za a ce yau ana nuna ana cewa kai ma wani masu tasowa ana cewa kai ma ku yi ƙoƙari ku zama kamar wani. To da farko dai ni sunana Khadija Suraj Adam. To tarihi na, an haife ni a Ƙofar Nasarawa 2000, kuma na taso a Ƙofar Nasarawa. Na yi primary school ɗita a Fadimat Primary School na unguwar Gini. Sannan na yi junior secondary school ɗita a Maryam Musa, GGSS Maryam Musa, ita kuma a nan Komawa take. Da na gama kuma sai na yi senior secondary school ɗita a nan GGSS Hassana Sufi nan Ƙofar Nasarawa. Na gama SS ɗita a 2019, kuma a shekarar dai na samu admission a Sa'adatu Rimi a Department of Computer Science. Na karanci Computer Biology daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2024 na yi graduation. So a lokacin muna gab da graduation ma na sai form a legal, na yi wani course shi ma professional diploma in mass com. Na gama shi ma shekara ɗaya ne na yi shi, yanzu na gama. Wannan shine dai takaitaccen tarihi na, kuma har yanzu ina zaune a Ƙofar Nasarawa shi ne. Eh, Sa'adatu Rimi dai na gama, sakamako na Sa'adatu Rimi first ne, tunda su ba sa fita haka da kamar za a ce first class ko second class haka. To na fita da first normal, kawai first aka sa. Shi kuma na legal na fita da distinction shine. To lalura ta dai shine kamar ni gurguwa ce, shine lalura ta, lalura ce ta kafa. To ni gurguwa ce. Gaskiya lalura ta ba ta da sanadi, haka aka haife ni shine. Abin da ba zan iya manta da shi ba na farin ciki, zan iya cewa a taƙaice abu biyu ne. Na farko shine lokacin da aka yi walimar saukar karatun Alƙur'ani ta lokacin a 2012, lokacin ina shekara 12. So a gida ne saukan, kuma a gida abba mu ya haɗa min walima. So gaskiya na yi farin cikin a lokaci sosai, saboda yadda mutane suka zo taya ni murna, kan ya sa ni farin ciki sosai. Wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu kuma wannan graduation ɗin da muka yi na legal da na samu distinction, shi ma aka karrama ni a wajen, har aka ban wannan ɗina a wajen, ya yake da suna, result ɗina a wajen. So mutane sun taya ni murna sosai. Gaskiya na yi farin ciki da na ga mutane suna taya ni murna saboda wannan ƙoƙarin da na hakan ya sa ni farin ciki sosai. Gaskiya zan iya cewa himmar da na ga iyayena suna sawa a kaina, yacce ba su karaya akan bani ilimi ba, gaskiya shine yasa, saboda duk inda zan ce ina son karatu, to gaskiya mahaifina yana yin iya ƙoƙarinsa ya ga cewa na samu wannan karatun da na ce ina so. To wannan yasa na ga tun da shi bai karaya ba a kaina, me yasa ni zan karaya a kaina? Wannan shine gaskiya babban dalilin da ya bani ƙwarin gwiwa na ga cewa karatu ya kamata in yi shi. Gaskiya wannan ina jin tausayin yanayin rayuwarsu, saboda duk mutumin da aka ce ya yau ya dogara da wani, abin tausayi ne. Su kansu masu lafiya ƙoƙari suke wajen su ga sun yi ƙoƙarin su wajen su samu a kansu abin yi. Balantana mutumin da yake da za a ce yana da wata lalura, mutum ne da ya kamata a ce ya dage, yacce mutane suke masa kallon wani mutum da bai kai ba. To kamata ya a ce fa mutum ya nuna wa mutane cewa ya kai, duk abin da ake jin cewa zai iya yi zai iya. Ya zama da mutum ya tsaya da ƙafarsa, in sana'a ce ya samu, in karatu ne ya samu. Gaskiya shi isa in na ga mutum suna kamar irin bara a titin nan, gaskiya ina jin tausayin su, saboda zaka ga mutane wasu ma tsangwamar su suke yi in sun je kamar suna bara. Wani ma in ya je yana bara a bakin window din motarsa zai ce tafi ka ban waje, ko kuma wani ya masa tsara. Kaga mutum a matsayinka na mai daraja, mutum dan adam yana da daraja, a matsayin dan adam na mai daraja bai kamata a ce kai ka kaskantar da kai wani mutum kamar ka yana wulaƙanta ka ba. Wannan shine gaskiya. Zuwa yanzu dai gaskiya ba na ce ina da wata ɓoyayyiyar baiwa ba, in ma da akwai to gaskiya ni dai ban sani ba. Eh to, Za ta iya zama wata baiwa, amma gaskiya in ka bibi tarihin gidanmu, gaskiya yawanci 'yan gidanmu suna da wannan hazaƙa. Suna da wannan hazaƙa sosai, don ko a haka ma in ka duba ba ni ce best student a gidanmu ba, akwai wacce ta ɗara ni. To kaga wannan ba zai iya zama kawai dai, sai dai mu ce alhamdulillah, tunda Allah ya bamu kwakwalwar da in aka yi zaka ɗauka kuma zaka iya riƙewa. To kaga ma ita ma wannan wata baiwa ce ta Allah subhanahu wataala da ya baka, sai dai kawai kai masa godiya. Gaskiya babban ƙalubale shine na abin hawa. Kaga lokacin da ina secondary school da primary ina da keke, kuma kaga bani da nisa, keke nake zuwa, so bani da wani matsalar transport lokacin. Duk inda ko na kusa makara ma a makaranta zan yi sauri in je. Amma nan unguwa ce mai nisa, a ce daga Sa'adatu Rimi, daga nan unguwar na ɗau keke na tafi Sa'adatu Rimi, abu ne mai wahala, kaga ba zai yiwu ba. So sai dai in hau abin hawa kamar a daidaita sahu haka. Kuma gaskiya samun a daidaita sahu daga nan zuwa Sa'adatu Rimi yana da wahala. Da wani lokacin ma sai in shafa minti 30 ban samu a daidaita sahu ba. Kuma ka gani a ƙarin abin da yasa nake daɗewa, in na ce zan hau zan je Sa'adatu Rimi, ni ba inda ake ajiye mutane za a ajiye ni ba, saboda gaskiya ban taɓa hawa wannan gadar da ake haura ta ƙasa ba. So ina ganin hakan zai ban wahala hawan gadar nan, shi isa duk wanda zan hau sai mun yi da kai kan in hau zaka shigar da ni cikin makaranta, saboda akwai keke da makaranta take bayarwa a nan bakin gate ake ajiye su. Kaga in mutum ya je ya zagayo da ni ya shigo da ni cikin makaranta, ba ni da wata matsala, kawai zan hau keke na ne daga nan ƙarasa cikin makaranta. Shine yasa gaskiya nake samun wahala sosai a lokacin wajen samun a daidaita sahu. Haka ita ma legal, gaskiya na sha wahala sosai wajen samun abin hawa ita ma daga ita. To kawai dai wannan shine babban wahala ta. Sai kuma kamar wani lokacin a legal, kaga daga bakin gate a dawowa, a tafiya ana shigar da ni a daidaita sahu, amma a dawowa sai dai in fito. Kuma mostly muna tashi ne can wajen magariba. To wani lokacin ma kan in fito magariba ta yi. Gaskiya fitowar tana ban wahala sosai. Ko a Sa'adatu Rimi in keke na wani lokacin ya lalace, na kai gyara, mutumin bai gyara ba, so shi ma ina samun wahala sosai kan in fito bakin gate. Gaskiya to wannan dai kawai ita ce babban matsala ta a karatu, wannan abin hawa shine kawai matsala ta a karatu. Alaƙa ta da 'yan uwa ɗalibai, gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, sai dai in gode musu. Dan babu wata alaƙa da za a ce wai sun mun ta ba daidai ba. Suna tarbata su riƙe ni hannu bibbiyu. Babu wani tsangwama ko kyara a tsakanina da su gaskiya. Duk inda na je ba za a nuna min cewa wai ni ba ɗaya nake da su a ware ni ba, a'a, za su jawo ni cikin su mu mu'amala normal kamar yadda sauran mutane suke mu'amala. Babu wata tsangwama, illa iyaka ma sai dai su taimake ni. Gaskiya abokan karatuna sun taimaka min sosai wajen cimma nasara ta a harkar karatu. Wannan shine. A rayuwa to babban burina gaskiya shine ina so in zama sample, kamar in zama wata aba koyi ga sauran masu buƙata ta musamman, su zai zama da cewa kamar na zama madubi a gare su. Ina so in cimma wani mataki na rayuwa da za a ce yau ana nuna ana cewa kai ma wani masu tasowa ana cewa kai ma ku yi ƙoƙari ku zama kamar wance, yacce bata wulaƙantar da rayuwarta ba, ta cimma wani buri, wani mataki mai kyau a rayuwa, to kai ma ka yi ƙoƙari ka zama kamar ta. Gaskiya wannan shine babban burina. Gaskiya ni ban fiye bibiyan wannan ƙungiyoyin ba, shine kawai. Amma dai zan iya cewa akwai mutum ɗaya da nake koyi kamar SA na masu buƙata ta musamman na da, tunda gaskiya shine kamar zan ce nake na ɗan sani a cikin harkar wayannan ƙungiyoyin, tunda kaga shine harkar karatu lokacin da ake ana free ɗin nan, shi nake zuwa in tuntuɓa ya bani takarda, shi yake fitar da takarda. To gaskiya shi kaɗai na sani. To shi nake ƙoƙarin koyi da shi, tunda kaga shi ma mutum ne da bai wannan ɗin rayuwarsa ba, ya yi ƙoƙari ya jajirce ya gina rayuwarsa. To gaskiya shi kaɗai nake tunanin ina koyi da shi a ciki, SA na masu buƙata ta musamman kenan na da. Ina fatan in ɗora insha Allah. In dai na samu dama ina fatan in ɗora. Gaskiya ina kira da su dage sosai, su dage a harkar karatu, saboda karatu wani mataki ne da yake kai mutum inda bai yi tsammani ba a rayuwa. Duk inda ake ganin ka wata iri, in aka ji cewa an taɓa ka a harkar karatu kai ma ne, to wallahi sai mutane sun saurara maka. So gaskiya karatu wani makami ne da masu buƙata ta musamman za su yi riƙo da shi sosai wajen ganin sun jawo kansu mutunci da kuma kima a cikin mutane.